Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Alhaji! Alhaji! Yanzu yanzu na ya fita, na ga fitan shi, ana bin shi za a iya kama shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Inna lillahi. Wannan hajiya, wannan wace irin musiba ce duk Allah da Annabi.
Sa kaina an kara min da yan uwana. An kara min da yan uwana.
Ina Bilal? Ina Bilal?
Tare kuka fita ai. Ba tare kuka fita ba?
Na gano shi. Wallahi na gano shi.
Yana ina?
Ya yake?
Amma babban matsalar shi ne ba Bahaushe ba ne.
Ba Bahaushe ba ne.
Yare ne. Dan da mu biyu muka je da kai za mu iya kama shi. In ni ma gaskiya sai da muka da shi sosai. Sai da ya samu ƙarfe tukunna. Sannan na gurin raba shi.
Kai!
Bilal, me yasa baka kama shi ba?
To kaji ko? Spectre, kaji ko? Kaji fa ni fa a yadda nake zargi su ba wani ike kitsa min wannan kitimurmura ba illa magautana na siyasa. To in ba haka ba, mutumin da aka ce bakinin mu ɗaya da shi ba, ta ya za a yi hauro katanga ya zo a dinga yi min wannan aika-aika? Wannan siyasa ko kabilanci?
Tafi da alheri ne nake gaya ma.
Ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa.
Dole tafiyan nan fa sai an yi ta. Ana ta wani yarfe siyasan nan, ka sani duk abin ya cakuɗe. Ana ta wani yarfe, an ga gawa a gidan tafi da an ga waye, duk wani yanayi kawai yarfe ne, sai da layi ya zo kanmu kuma.
Bari in gaya maka, ba yarfa ba, ko me za a yi sai dai a yi.
Haba.
Kaga wannan mutumin Tafida, wallahi sai dai in cewa ya daina harkan nan, to sannan za mu daina.
Ai na sani, na sani. Bari mutanen mu su zo, dole a sake sabon tsari.
Ƙwarai ma kuwa, dan yanzu muka fara miƙa fassan nan.
Amma wannan ai ba zai ma yiwu ba, ta yaya?
Wai ku kuna nufin ku ce wai mutumin nan kuna tare da shi?
A haka ne.
Kamar ya.
Kamar yaya?
Mutumin da ake ta magana shan jini ana ta samun gawawwaki.
Kai da Allah ni yarfa ne da Allah malam.
Haka
Ku ba ku san yarfan siyasa ba?
Da Allah wannan hotunan muka so a cire mana na wannan dan mafiya. Ka gane ko?
Kamar yaya a cire?
Kamar ya.
Kai da Allah ka ku kawo mana raina hankali mana.
Eh?
Ku duk wannan yarfan ba ku da shi ba, ina ne ba a yarfa a siyasa?
Wace duk gidajen jarida ƙarya ne kenan ko?
Kai ba mu fa ba mai tafi da nan
Kuma dai
Abin da an buga a jarida gaskiya ne.
san mun bai. Ba za mu yadda dinga kashe mutane muna wani bin bayansa ba.
mu dai mun san yarfa ne kawai da siyasa.
Me muke samu?
Dan Allah ku basar duk wani abu kawai.
Kun ga wannan fa abu ne fa na daban fa.
Kawai bai kamata ba.
Da Allah ku cire hotunan nan, ka gane?
Kamar yaya?
Majalisar nan fa sai mun
To in ka isa ka zare kai mana.
To shikenan.
Ka zare dan in ka isa kai ka cire mana.
Janye kawai.
Kaka fa ku zo kaga tafiyan nan fa bai fa kamata ba fa.
Ba haka ba ne, bai kamata ba. Bai kamata ba.
Wallahi
Sai na ɗaye.
A yanzu ne muke samun labarin jama'a sun fito dandazo-dandazo don nuna rashin goyon bayan su ga Alhaji Ibrahim Tafida a matsayinsa na ɗan takarar gwamnan jihar nan, saboda zarginsa da suke yi a kan shan jinin al'umma. Ku biyo mu mu haɗa ku da wakilanmu.
Ƙarya suke yi wallahi. Yanzu ma sakatariyar za mu je. Sai mun kona da saboda bayan mai ta ba shan jini yake yi. Ba ma yi wallahi Allah.
Assalamu alaikum, sunana Hadiza Abdullahi CNN TV. Nake kawo muku rahoto daga cikin zanga-zangar da suke faruwa a gari. Ga ɗaya daga cikin masu zanga-zangar za mu tattauna da shi. Bawan Allah, ya sunanka?
Sunana Nura Yusuf Ibrahim Chole daga Tukunta.
Me yake faruwa kun tada hankalin mutane a gari kuna ta ƙone-ƙone?
Alhaji ana zargin sa da shan jinin al'umma da duk kuma matar da aka kai aure gidansa ana samun sassan jiki yana kashe su don ya biya bukatunsa. Da sauran yara kankana ana samun sassan jikinsa a gidansu ko da yaushe. To saboda yana ɗaurin gindi shine yasa ake ta ɗaurin gindi, ko mu mun ga dole an canza. Yanzu matan yau kwata za mu tafi.
To amma da ba kuka zaɓe shi ba.
Eh, da ya yaudare mu ne, amma daga baya da muka gano ba ma muna buƙata a canza mana shi.
To yanzu wannan tayin da wannan fetur ɗin da ke hannunka me za ku yi da su?
Yanzu yadda kwata za mu tafi, za mu je can gaba ɗaya mu ƙona.
Amma fa kar ka manta hukuma ta hana ɗaukan doka a hannu, ta tanadi gurare da yawa na kai ƙorafin jama'a.
Mun daɗe muna jira saboda yana ɗaurin gindi, amma kuma an ƙi a canza shi, yasa mu za mu tafi can mu ƙona, kuma me zai faru sai zai faru.
To jama'a, suna na Hadiza Abdullahi daga CNN TV. Gashi mun ɗauko muku rahotanni na kan abubuwan da suke faruwa a cikin gari na ƙone-ƙone da suke faruwa da jama'a.
Tafi da ɗan takarar gwamna shine yadda mutane suna nuna ba sa yi saboda yadda ake kama shi da sarkin ina shan jinin 'ya'yan mutane. Wannan shi sa ga jama'a gabaki ɗaya ake kone-kone, ake abun nan, domin ma dan dai Allah ya sa an kawo ma'aikata a guri. Wannan rashin soyayya ce da mutane ba su masa abu nan. Jama'a, muna gaya muku ku ci gaba da bibiyan mu, za ku gani shine zai ci gaba da takara ko jam'iyya za ta canja wani sakamakon wannan abin da ya faru, saboda an same shi da matsalar shaye-shayen shan jinin 'ya'yan mutane.
Haba, sai ka ce baki da kaddara ba? Tun da na zo nan wajen bai ke faman yin kuka. Me yasa?
Bilal, dole ne kuka. Bilal, masifar da yake cikin gidanmu ya ƙetare cikin gidanmu, har kai ma ya shafe ka. Wannan wani irin masifa ne, mun rasa farin ciki. Banda baƙin ciki da muke ɗanɗana a cikin zuciyarmu. A haka rayuwa za ta yiwu?
Ki daina irin wannan maganar dan Allah. Duk wani abu da ya shafe ki ko kuma ya shafi gidanku, to ni ma ya shafe ni. Wannan abin da ya gani yanka ne kuma iya sama ne kawai. Dan yanzu zan ji a cire min shi ma. Ba zai daɗe a jikina ba. Dan haka dan Allah ki daina wannan kuka. Ni kin san wani abu ma kuwa? Wannan kukan da yake a yanzu kin ga yadda idon ki ya ja. Ai ni ƙara kyau kike a wajena ma. Haka kawai wani sa'in zan dinga tsokanar ki domin na ga idon ki ya ja. Kin ga zai fi burge ni kenan ko?
Abadan Allah. Ya za a yi kace za ka dinga tsokana na ido na ya ja?
To shi kenan, ya haƙuri, ya haƙuri. Ni zan tashi tafi yanzu. Ya batun zuwa makarantar nan gobe? Za ki samu damar zuwa?
Bilal, a tun farkon haɗuwa na da kai zuwa yanzu da muke zaune, baka taɓa roƙon wata alfarma a wurina in har ina da shi ban yi maka ba. Amma ka yi haƙuri, ba zan iya zuwa cikin makarantar nan ba.
To shi kenan, ba matsala. Ba komai. Allah ya sa kuma haka ne fa alkhairi.
Na san maganar uniform ɗin nan ne ta kawo ku ko? To ku ji, na sa da man tela ya kawo. Na ɗan gama abin da nake, ku zauna aji ku jira ni, zan sa a baku.
Ku je kun ji.
Mun gode.
Ku jira ni fa. Bilal, dan dai ka ki amincewa ne, amma ya kamata a ce mu kirawo iyayen yaran nan, ka gansu, su ganka, mu musu bayani akan cewa kai ne mai kawo tallafin littattafan nan masu tsada wanda ba a karɓar kuɗaɗensu a hannunsu, ko sa yi maka godiya.
To ai ba wani abu ba ne, principal. Domin duk wanda ya taimaki yara a wannan zamani suka yi karatu, to lalle ko tabbas zai samu sakamako mai kyau.
Gaskiya da a ce al'umma na samun masu taimakon ilimi kamar ka, ba ƙaramin ci gaba za a samu ba, ko kuma in ce za mu samu ba.
To Allah ya mana jagora. Yawa principal, da Allah ina so karan da yaro guda ɗaya, ina so mu sauka da shi ƙasa domin akwai kayan da na zo da su, sai a hawo maka da su ko?
Katse ka ba. Ya kamata gaskiya ba mu taɓa ba tun da kake zuwa makarantar nan. Dan zazzagaya ajujuwan yaran nan. Kaga irin hazaƙa da basira da yaran mu suke da shi. Amma fa akwai wani abu. Yaran mu ba sa magana da Hausa. Domin dukkan wanda ya magana da Hausa akwai wani hukunci na daban da nake sawa a yi masa ko kuma in ce makaranta take masa.
Ni dai ina neman abubuwa da ya kamata shi yau rana ɗaya na yi magana da Hausa.
Babu matsala. Tashi mu je da. Mu je, ba matsala, mu je mu. Assalamu alaikum. Good morning. Sit down. Ina Malam Ahmad ɗin? Yanzu yanzu nan? Eh. Okay, masha Allah. Daman mun zo ne don in nuna muku Uncle Bilal wanda ba ku san labarinsa ba. To wannan shi ne wanda yake kama da littafin nan na makaranta wanda aka sauwaƙe wa iyayen wajen biyan kuɗinsa. Wanda bai san shi ba sai ya gan shi gashi a gaban allo in sanar da shi shine Uncle Bilal. Kun gan shi sosai?
Yawwa, ba ku. Abin da nake so da ku a yanzu shi ne ya kamata ce kun kasance kar wanda ya sake wasa da karatu. Sannan zan muku wani alƙawari ƙwaya ɗaya, duk wanda a cikin wannan aji ya zama na ɗaya, ni alƙawarin zan mishi gagarumar kyauta mai tsoka.
Kun ji abin da ya ce? Kun ji abin da ya ce? Dan tafa. Madalla Uncle Bilal dangane da wannan gudunmawa. To, akwai tambaya da zan yi dangane da class ɗin nan. Ina so kowa ya buɗe kunnensa kuma an samu masu ƙwazo su bani amsar nan. Tambayar ba ɗan group ba ce. Duk wanda ya ciyo, to ya ciyo wa aji gaba ɗaya. Wanda kuma ya faɗi, to ya faɗo wa aji gaba ɗaya. Kuna ji na? Kuna ji na? Tambayar da zan yi kuma mai sauƙi ce. Wa zai mun a cikin ku spelling ɗin? Yawwa, aha. Tashi, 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 kin ji wannan yawwa ga mu.
P
Aha.
O S S E S S I O N.
Aha. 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 Ilas haka ne kuwa? Eh. Allah ku tafa mana. To, na biyu, ina da wata tambaya ita ma mai sauƙi. Malam dai yana jin ku. In kun ba malam kunya, to ina jin ku kuma yana kallon ku. Da Allah sai a yi ƙoƙari a gaya mu kuma mai sauƙi ce ita ma. Wa zai musu filin? Yawwa, bismillah, bismillah.
C
Aha.
O N S T
Aha.
I T U T I O N.
Aha. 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 Ba kuskure a ciki? To da Allah shi ba ku tafa. Yawwa, baya ga English da muka gama na rubuta Islamic. Zan muku tambaya. Kowa ya kakkaɗa kunnensa. Kuna ji kun ji kyautar da ya ce zai muku Uncle Bilal. Kuna ji na? To yanzu na uku bari ma a rubuta ɓangaren addini. Wa zai gaya min sammai guda nawa ne? Sammai guda nawa ne? Yawwa, wace ce ne? Yawwa, bismillah, bismillah. Rabi'atu, Rabi'atu.
Sammai guda bakwai ce. Kuma akwai cikakkiyar hujja gun faɗin haka.
Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ma'ana, Allah shine ya halicci sammai guda bakwai da kuma ƙasai kwatankwacinsu, umarninsa yake sauka a tsakaninsu, domin ku san Allah mai iko ne akan komai, sannan tabbas Ubangiji ya kewaye wa dukkan komai da sani.
Ku mata kabbara. Yawwa, to sai tambaya ta wadda take ta ƙarshe ce zan yi muku ita. Ita ce ta ƙarshe, ku da kunnuwan ku. Tana da ɗan wahala ita ma, amma kuma mai sauƙi ce. Kuna ji na? Ta huɗu kenan. Kuna ji na, class? Ta huɗu ita ce, wa zai gaya mu a ina Allah yake? A ina Allah yake? Yawwa! Bismillah, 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 bismillah. Ga can na ƙarshen nan, gaya mana.
Allah yana sama, dogararsa da faɗarsa cewa Allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ma'ana shine wanda ya halicci ƙasai da sammai da abin da yake tsakaninsu a cikin kwana 6, ya daidaito akan al'arshi, mai rahama ne, ka tambayi mai bayar da labari game da shi. Al-Furqan Sura ta 25 aya ta 59. Amma kuma jinsa da ganinsa da ikonsa yana ko'ina, sannan ba daidaituwa irin tawa, irin taka ko irin taku ba, daidaituwa ce wadda ta dace da shi, domin faɗinsa cewa laisa kamithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Ma'ana, babu wani abu da yake kamar tamkarsa, shi mai ji ne mai gani ne.
Kai! Bilal, Bilal, kana jin shi ko? Sosai ma. Ku yi masa kabbara, ku yi masa kabbara.
Alhaji Ibrahim, ya kamata ka nutsu, ka saurari abubuwan da yake tafi da mu. Ka san cewar wannan takara ya kamata ka haƙura da ita, ka ɗauko mutumin da kake ganin ya dace ka bashi. Domin in ba haka ba, jam'iyya za ta iya ƙwacewa. A sabili da haka ne ma ya sa ita jam'iyya ta ƙasa ta turo delegate ɗinta guda uku su zo wajenka. To amma ganin kusancinmu da kai sai ya zama dole ne ni ma in biyo su. To shi yasa duk da kasancewar na san dai ka san su, amma yana da kyau dai a dai sake introducing ɗin su gare ka. Ka sani da wannan shine Mr. Obi, wanda yake shine chairman na ladabtarwa na kwamiti. Haka zalika wannan shine Frank Mimiko Adesina, wanda yake shine legal advisor na ƙasa baki ɗaya. Muna da Cecilia, wadda ita ce national coordinator ta ƙasa baki ɗaya. Shi sa muka zo gare ka Domin mu baka wannan shawara.
Yawwa, Alhaji, abin da ka zo ka yi magana da kai shine, Alhaji, mutane suna son ka, irinka a wannan takara na siyasa. Ko ba haka ba? Wannan ɓangare namu, Alhaji, muna so mu haɗa kuri'unmu saboda mu yi boosting na siyasa wannan, mu haɗa kuri'unmu ya zama daidai. Idan muka yi losing a wannan ɓangare, ko ba haka ba? Mr. President zai samu matsala. Mr. President zai samu matsala.
To ainihin ina ga magana ma bata kai ga yadda za a ce sai an turo min delegate bai zama su. Wannan magana magana ce wacce ni da kaina zan iya shawo kanta. Saboda haka ina roƙon jam'iyya ta ba ni lokaci in daidaita sahu. Wannan shi ne abin da nake nema daga gare ku baki ɗaya. Kuma wannan zuwa da kai ko da ka zo za a yi muku masauki mai kyau, kuma za mu yi bankwana da kuma bankwana irin wanda ya dace a matsayin na ɗan takara fa.
Alhaji, baƙin jinin da ke game da kai ya bayyana kuma yana so ya jawo barazana a wannan jam'iyya tamu a sauran jihohin da ke wannan yanki. Domin haka, you should step down and choose someone who is loyal to you. To Alhaji, wannan ya rage naka.
I seriously think you have to yield to their advice because it's very, very important. Because if you lose this state, we should be always assured that we can lose every other state. You have to step down, please.
Well, thank you very much. Amma Alhaji Babba, ƙwaryar da ta je dai ita ce za ta sake dawowa. Ni wannan magana ina so a bani sati. Sati ɗaya.
Okay.
Zan yi iyakacin abin da zan iya yi idan ba mu shirya da shi ba. To, shikenan, dukan mu 'ya'yan jam'iyya ne. Abin da jam'iyya ta ga dama ta ce za ta yi da mu, shikenan. Sai a bi shawarar da
It's okay. Thank you, Alhaji. You should go.
Thank you.
Thank you.
Sannu, sannu, sannu.
Yawwa.
Yawwa, sannu, sannu, sannu.
Thank you, Alhaji Ibrahim.
Yawwa, kai ma sannu kin ji? Eh, sannu ku da zuwa.
Alhaji! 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 Me ya same ka? Alhaji! Lafiya? Alhaji! Alhaji!
Me yasa ma Abba? Umma, me yasa ma Abba?
Na kuka maza, je ki kira yayanki ya kai mu asibiti. In kin taso shi ki ce likita maza ya same mu a asibiti. Sauri. Sannu Alhaji. Sannu Alhaji. Alhaji.
Sanin kanku ne cewa Alhaji Ibrahim ya dilmiya kuɗi a wannan harka ta siyasa. Naira biliyan 1 ya tafi. Ya je ya kai takaddun kamfaninsa, an ba sa kuɗi naira miliyan 700, ya tafi. Kuɗin da na narka a wannan tafiyar, naira miliyan 500 sun tafi. Sannan yanzu waɗannan abubuwa suke tasowa. Ta ina za mu fuskanci jama'a da wannan abu?
So what? Look, abin da nake so Alhaji. Alhaji Ibrahim agreed, mun yadda kai ka tsaye da shi kuma ɗan takararka ne. Amma mu ka san ba za mu yadda da duk wani abu da an ce ka kashe kuɗi billions ko nawa ne, mu ce mu za mu yadda mu ɗora mutumin nan bacin mun san ba ci zai ba. We are the party leaders.
Yes,
Saboda haka mu za mu ɗora mutumin da muka san party ɗin mu zai kai mu lafiya. Amma ba maganar kashe kuɗi ba.
Menene matsayinku a wannan jam'iyya? Menene musabbabin kiran ku nan da na yi?
See, wait, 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 Alhaji. I have something to say.
Say what you want to say.
A matsayina ni na sakataren wannan jam'iyya na kasa ka baki ɗaya. Wala I don't agree, ban yadda ba Alhaji.
Wannan shi ne kawai.
Stop the pamphleting and listen to me very attentively.
What? Saboda me?
Kana ce mun manta ne? Dala miliyan 500 da ka ci, kana zaton mun manta ne? Jirgin ruwa cike da crude oil, kana zaton mun manta ne? The $500 million on the 16th of September 2013. Have you forgotten? To saurare ni ka ji. I have all the documents and I will submit it to Mr. President.
To amma ke yanzu what are you up to? Kin shirya cewa za ki iya mu'amala da wani mutum a yanzu ko kuma karatun ne da muke?
To ai baka san wani abu ba. Ni fa tun ran da ka fara zuwa gidan nan gurin baba, in ji wallahi duk duniya babu wanda nake so sama da kai a rayuwata. Ka ga yadda nake son ka.
Me nake gani haka?
Sanda zuwa.
What am I seeing? No. Ke? Baki san cewa wannan ɗan uwanki ne na jini ba? Baki sani ba?
A ina faɗa mata daman da
Excuse me. Wannan ɗan uwanki ne na jini. Saboda ni da mahaifinsa tun muna ƙanana muka taso. Kada in ƙara ganin kin zo kin fuskance shi. Kin ji abin da na faɗa? Now go inside. Go inside. Go inside, I say.
Ai daman ta sani dan uwanta ne ai.
Excuse me, ba za ka gane ba. Yaran nan in ba an fito an faɗa musu dangantakar da ke tsakaninmu ba, sai su wuce gona da mu je ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka da wannan abu ya zo a mafarki. Allah na gode maka da na tsawatar musu wannan abu a mafarki. Na zai kasance ba. Na.
Yau ranar hutu, kowa in ya je gida ya dinga tilawar karatu, wasa da yawa ku daina yi.
Yau ranar hutu yara in muka je gida, mu dinga tilawar karatu, wasa da yawa mu daina yi.
Karatu don fita a duhu mai illa. ‘Yan yara ku dage, wata rana sai labari.
Yau ranar hutu, yara in muka je gida, mu dinga tilawar karatu, wasa da yawa mu daina yi.
Ilimi da daɗi, wanda ya yi shi ke da riba. Farko Islama, sai boko in kun duba. Yara sai kun jure, wata rana za ku ci riba. Jahili ba a yin komai da shi a cikin zamani.
Yau ranar hutu, yara in muka je gida, mu dinga tilawar karatu, wasa da yawa mu daina yi.
Yau ranar hutu, kowa in ya je gida. Ku taya mama aiki, kar ku sata raki. Ku riƙe ibada akan lokaci kullum cikin gida. Ku zama masu kirki kullum da yawan tilawa.
Yau ranar hutu, yara in muka je gida, mu dinga tilawar karatu, wasa da yawa mu daina yi.
Alifun ba'un ta'un,
Alifun ba'un ta'un,
sa'un jimun ha'un,
sa'un jimun ha'un,
kha'un dalun zalun,
kha'un dalun zalun,
ra'un zayyun sinun.
Ra'un zayyun sin.
Yau ranar hutu, kowa in ya je gida.
Mu dinga tilawar karatu, wasa da yawa mu daina yi.
A B C D E F G,
A B C D E F G,
H I J K L M N,
H I J K L M N,
O P Q R S T U,
O P Q R S T U,
V W X Y Z.
V W X Y Z.
Yau ranar hutu, kowa in ya je gida.
Mu dinga tilawar karatu, wasa da yawa mu daina yi.
Ku girmama malamai, a gare ku kamar iyaye suke. Masu koya karatu, taimako ko yaushe gare ku suke. Burinsu ku samu ilimi don samun inuwa ku dan fake. Duhun jahilci a idan ku ya yaye.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Mufidar yanki tana tare da mu, kuma tana nan cikin ƙoshin lafiya. Kuma bisa bincike da muka yi, ya nuna mana ba ta da hannu a cikin wannan abu da ake zarginta da shi. Amma in har kin so, a yau ɗin nan ina tabbatar miki da cewar yarki a nan gidan za ta kwana. Amma bisa wani sharadi da kuma neman haɗin kanki, domin sai kin so yarki za ta dawo a yau.
Nan nan. Zan so mana, akwai iyayen da za su so ‘ya'yansu suna hannun 'yan sanda?
Haka ne. To abin da nake so in sani shine, a zamanki da ke wannan ya taki, tun kafin ta amsa sunanta mace, shin akwai wata matsala da kika santa da ita?
Gaskiya ne. Ba wata matsala da yake damun yaren na banda soyayyan nan da yake wahalar da 'ya'ya mata. Shine kawai yake damunta. Wato ka gane ko yaro? Akwai wani yaro Abdul.
Salamu alaikum. Anti Fida. Sanda yake.
Yau sannu.
Kin fa yi baƙo yana son ganin ki.
Bako kuma?
Eh.
Da Allah ban san wannan abin. Da Allah ka rabu da shiriri ta ni ka tafi. Ka ce mishi bana nan.
Ashe ba nan? Kina nan? Kai yaro, ina ina? Ina waje?
Eh.
Ce ne ya tsaya za ta gyara, za ta kina nan? Haka so kike naman ki za a ci? Kina nan dai. Shekara da shekaru kina nan kina jiran aikin banza, mutum na ce na felelensa. Sai ki ringa koran jama'a. To in ga mai kyau. In ga mai kyau. In ji mai kyau. Haka kurin. Ce. Ce.
Ga nan na fito, ka faɗa ma abin da za ka faɗa. Kai wai nan ɗin ma sai ka biyo ni? Sai ka ce dole wannan wani irin naci ne da jaraba.
Haba Mufidat, ba kya tuna irin ƙaunar da nake miki? Yadda na saki a cikin zuciyata. Haba.
Kai ka san da wannan. Kamar yadda ka sa ni a cikin zuciyarka, ni kuma haka na ɗauke shi na sa shi a wajen zuciyarka. Kuma kamar yadda ka mun guri a cikin zuciyarka, ni ma haka ne masa guri a cikin zuciyarka. To me za ka
Mufidat, wai shi wancan ɗin wane ne?
Wane ne? Ai yadda na gaya maka ne ke zan sake gaya maka. Yadda kace ka mun guri a zuciyarka, to ni ma haka na mishi guri a zuciyarka. Dan haka kana ɓata lokaci ne. Za ka taɓa samun soyayya ta.
Mufidat, idan ma saya yayi, da wani irin kuɗi ya saya? Kuma nawa ne kuɗin?
Kai kada ka kuskura ka tambaya wannan, ko shekara 1000 yayi ko na ce kai ba za ka iya saya ba, ko kawai ka haƙura ka yi shi.
Mufidat, watan ina ƙara jaddada miki su 'ya'yan masu kuɗin nan za ki zo kina bibiyan su, daga ƙarshe su sa ki ji kunya, ki zama abin tausayi, kuma ki dawo wajenmu mu kuma mu ci a kai kasuwa.
A kai kasuwan duniya ba a kai kasuwan haka ba. To bari an gaya maka. Da ɗan talakan ya sa ka a cikin masifan da za ka kasa gane rayuwarka, goma ɗan mai kuɗin ya sa ka a cikin masifan da za ka kasa gane rayuwarka, saboda wata naku gano ta.
Mufidat, ina tausaya miki, wannan abubuwan biki tunani a kansu. Ƙaunar da nake miki na saki a cikin zuciyata na miki gurbi gaskiya ta wuce misali, ni ban sai da zan yi da rayuwata ba akan son ki Mufidat.
To kai ka tausaya wa kanka, ba ni za ka tausaya wa ba. Saboda ni ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kuma babu abin da ma zan yi da kai. Kana ma ɓata lokacin ka ne. Da za ka bi shawara ta, to wallahi kada ka sake kula ni, kada ka sake bibiyan inda nake. Da ya fi maka sauƙi ka saka nema daidai da kalar ka. Ka ga zalen ba kalan yadin ba ne. Saboda haka ni ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kuma har abada ni ba zan so ka ba. Kuma daga kada ka sake kiran sunana. Sannan kuma zan maka kashedi na ƙarshe. Kun haɗa ni da mahaifiyata. Nan ɗin ma sai ka haɗa da kakata dun bala'i. Kada ka sake kula ni. Wallahi idan ka sake zuwa zance guri na sai na tara yara sai maka ihu.
Yanzu maganar da nake gaya ma yaro, tsawon wata 2 ma ban ƙara jin labarin yaron nan ba, amma ita kamar wani wahayi aka sauke mata a kan ta so yaron nan.
To shikenan. Na ji daɗin wannan bayani naki. Yanzu za mu je mu kammala report. Idan muka kammala, ni da kaina zan ɗauko yarki in kawo miki ita har gida.
Masha Allah, Allah ya ma albarka, Allah ya sa ka gama da aikin nan lafiya, ka ji ɗana, Allah ya muku albarka.
Amin, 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 amin.
Kana mamakin gani na ko? Matsayin wanda ka wulaƙanta ta ka ci zarafinta kuma gashi ta biyo ka har gida.
Haba Mufidat, ya sake faɗa min ki ce na guje ki. Ni ina da yaƙinin cewa ba ni da wadda take so na a rayuwa kamar ki. Haba Mufidat, bai kamata ki ringa tada maganar ta wuce ba. Babu wani matsi da ya taɓa sa ni har na faɗa wa ma'aikata cewa kin sha alwashi a kaina. Saboda na tabbata ina da yaƙini Mufida ba za ki cutar da ni ba. Ko fushi ne kika yi, na tabbata fushi ne jawo kika yi shi. Amma yanzu na karɓi laifin da kaina. Kuma ba abin da ya rage min illa in ci gaba da neman addu'arki da kuma gafara a tare da ki.
Na yadda zan maka addu'a kuma zan yafe maka. Amma in ka alƙawari za ka min abu guda ɗaya.
Wace alfarma ce yake sane miki?
Da ka min alƙawari za ka aure ni a duk rintsin da ake cikin nan. Kuma wannan magana kada ka gaya wa kowa daga kai sai iyayenka. Domin ni na riga na sanarwa mahaifiyata mun yi magana da ita.
Wannan ba zai yi ba. Ba zai yiwu a kan saboda aure na a ce duk masoyina na haƙiƙa sai na ga masa ba. Yanzu ke in aka kashe ki, ai asarar ta mun yawa. Mufida, tun da aure ne musabbabin jefa ni cikin wannan musifa, to in dai aure ne na haƙura shi a rayuwata.
Idan ku har dan kana gudu kada a kashe maka masoyiyarka, to bana ji me wannan kisan zai bari na kai gobe. Shi yasa na zo na sadaukar da kaina a gare ka domin na sanya maka farin ciki a rayuwarka.
Ina mai baka shawara, kada ka ƙetare shawarar Mufidat, domin ta nan ne kurum za mu cimma burinmu domin mu kama wanda yake muku wannan aika-aika.
Gaskiya ne. Har yanzu dama ana samun irin mata waɗanda za su sadaukar da rayuwarsu akan ɗa namiji domin ya samu farin cikin rayuwarsa.
Hajiya, wannan yarinyar ta bayar da kanta a kanku ba tare da ko ta duba ba, domin bincikenmu ya nuna mana ba ta da laifi ko kaɗan, don haka ka yarda da abin da take faɗa. Rana dubu ita ce ta ɓarawo, rana ɗaya tak ita ce ta mai kaya. Amma shi mai rana dubu sai ya gama jin daɗinsa, amma ranar ƙarshe dole zai yi nadama.
Ba na nadamar kama ni domin duk wani buri da nake da shi ya cika. Kuma na san na dasa abin da zai zama barazana ga wanda nake abin domin sa.
Hakika za ka yi nadamar da baka taɓa yin ta ba a rayuwarka.
Kai ni ban ma ɗauka nasarar da samu za ta kai haka ba. Amma kuma kalli yanzu menene ban lalata na gidan nan ba. Na lalata muku siyasar ku, na lalata muku farin cikin ku, na kuma lalata muku farin jinin ku da kuka jima kuna da shi a fagen siyasa, sannan kuma ku isa ku ƙara samun sa ba har abada. Domin duk wanda ya ji aka kama ni cewa ya talaka kawai aka kama a gari domin ku gyara siyasar ku. Sannan wannan kuma zai zama izina ga masu jin sun isa irinka.
Cuce ni, na tsane ka, ka yaudare ni, ka lalata min rayuwa Bilal. Na yi da na sanin sanin ka.
Ai dama ni ban taɓa son ki a duniya ba. Domin tun farkon haɗuwanmu da ke abin da ya faru shine.
Amma kai ba ka da tausayi. Idan har yanzu Allah ya ɗauki ranka, ba zai taɓa yafe ma hakkinmu, sai Allah ya yafe mana hakkinmu. Kuma wallahi ƙarya kake, ko yanzu ba ka da kwanciyar hankali.
Babu abin da ya tsaya min a rai sai mutuwar Hajiya Lami, wanda kuka tilasta ni akan ta ma sai ta mutu. Wanda kisanta na yi shi ne don na kare kaina. Abin da ya taimaka min lokacin da na nazarci motocin da ke gun, sai na nazarci wannan mota ita kaɗai ce baƙuwa wacce mai ita za ta iya buƙatar fita kafin a gama taron. Haka kuwa aka yi sai na samu nasara.
Amma wace hanya ka bi ka dawo da Launi bayan tare muka fita da kai?
Amma duk wannan abin da kai ta yi na menene? Me muka yi maka? Me ya zafi haka?
Ɗan da kake so sama da kowa har ka bari ya zama yana jin yafi ƙarfin shari'a, shi za ka tambaya ka sha labari.
Wannan burin kunya ne, ni da ba ma a ƙasar nan nake ba, me zan sani game da wannan abin? Kuma yau shi na cuci wani, ni ba wanda na cuta. Ni da ka gani ina tabbatar maka da cewa ba ni da hakkin kowa a kaina.
Ka manta kenan. Ai idan maye ya ci ya manta, ai uwar ɗa ba za ta manta ba, saboda kai ne dalilin raba da dukkan wani farin ciki a rayuwata. Ka jefa ni cikin maraici, ka mai da ni abin da nake a yanzu. Idan baka manta ba, akwai wani lokaci.
Yau malam ne da kansa a gidanmu? A'a, sannu da zuwa malam, sannu sannu.
Hajiya, a gaskiya ba inda ba a samun matsala a rayuwa, amma ba a so ɗan adam ya zama shi ne yake haifarwa da kanshi matsala a rayuwa. To ke a maganar gaskiya Hajiya, kina so ki haifar da matsalar nan da kanki, kuma akan Bilal ne, domin duk makarantar nan ba wanda ya kai shi hazaƙa daga babba har ƙarami. Kin ga kuwa idan kika ce zaki haka, kin ga kin haifar masa da matsala. Sai na lura kin mayar da hankalinki kan ki riƙa ɗaura masa talla. Ba zan ɓoye miki ba, da na tambaye shi me yasa baya zuwa makaranta sai ya ce mun baba shi ce ta cire shi. Wanda kin ga wannan ganganci ne, yaro kamar wannan mai fahimta a ce an cire shi daga makaranta, kin ga ba ƙaramin matsala ba ne. Idan yaro yana da basira aka ƙi amfani da ita ta hanyar da ya dace, yakan iya juyar da basirar ta wani ɓangare wanda zai zo ya gagari hukuma, ya kuma ƙarshe ya zo ya tsani wanda yake ƙaunarsa. To kin ga idan aka yi haka babu daɗi. Shine na ce bari in zo ne miki bayani, ki duba wannan abun da ake masa a daina, a mai da shi makarantar nan.
Haƙiƙa malam ban ƙi taka ba. Wannan yaron maraya ne. Gashi ba ni da ƙarfi. Sannan uwa uba ga hawan jini da nake fama da shi. Ga maganin tsada, sannan kuma kullum kullum ake shan maganin nan. In na yi fashi kaga da matsala. Saboda haka yaron nan shi yake kai min tallan nan, kuma duk sanda ya kai min tallan nan baya kwantai. Saboda lalacewar zamani shi yasa nake ɗora Maryam yasta talla.
Umma, in har wannan ne fargabarki a rayuwa, ki kwantar da hankalinki, zan ci gaba da tallan kuma da yardar Allah zan kare mutunci na fiye da inda kike tunani. Kawai dai ki bar Bilal ya ci gaba da karatunsa.
Shikenan malam, ka je, na gode. In Allah yadda na ɗau alƙawari ba zai kuma fashin karatu ba malam. In Allah yadda kullum kullum zai dinga zuwa.
To shikenan, na gode. Allah ya kyauta, na gode, Allah ya baki lafiya.
Amin malam, amin malam. Kullum kullum zan dinga turo shi in Allah ya yarda.
Allah ya ƙara lafiya. Haka ake so, Allah ya ƙara lafiya.
Na gode malam, na gode.
Na gode, na gode.
Yawwa, sai an jima.
Ka ma ka wanke wannan uniform ɗin naka?
Amma fa Anti Maryam, bai kamata ki dinga ɗaukar tallan nan ba, ni ya kamata in dinga. Saboda malamin Islamic ɗin makarantar mu ya gaya mana ilmantar da 'ya mace kamar ilmantar da dukkan al'umma ne.
Allah sarki Bilal. Ba ka ganin cewa ilimin ka ya fi nawa amfani? Kuma ni kaga ƴa mace ce, ba zai yiwu ba a ce zan yi zurfi a cikin karatu ba, aure zan yi. Kai ɗin nan dai kai ya dace. To ma kai in banda ma abinka ai da daddare kaga muna yi tare. Amma ba lalle ba ne sai mun yi yanzu ko? Kai dai abin da zan gaya maka shine ka yi karatu banda wasa, ka kula da kanka. Ga hanyar ka gatawa. Sai ka dawo.
Me kosai?
Na nawa za a baku?
Na nawa ne?
Wallahi ban sani ba sai dai na irga.
A to wano irga mana.
Okay.
Ah no. Da Allah. Kafin ki irga da Allah zan iya sanin sunanki da kuma gidanku?
Wannan bai shafe ka ba.
A to kuma 'yan mata me suna unguwa ina ganin suna suna kawai.
Kaga da Allah malam, idan siya za ku yi in zuba muku, kuma ba siya za ku yi ba shikenan.
Okay to irga.
Kin gane? Da Allah please. Ko za ki ɗan shiga motar nan mu ɗan ƙara gaba da ke, kin ga nan duk abin nan sai ki ɗiga mana a ciki ne.
Aikin banza, aikin wofi, dama ba siya za ku yi ku tsaye da ni, na san irin ku.
Iyaye ku dinga lura ba batun wani kauce-kauce, tallagun ya mace kowa ya san yana da illa, rayuwa ba ta da tabbas sai ko tara hankula.
Haka Abdul ya dinga bin Maryam ba dare ba rana, har sai da Maryam ta ɗauka santa yake da gaske.
Nazari koyo iyaye don a kaucewa.
Ni kaina sai ta ba mu labarinsa.
Ha! Wai dan Allah wani irin wulakanci ne wannan, ba ga talla nake yi ba ne?
Haba. Ni ma baki ga tallan kaina na fito ba. Kullum sai in dinga tare ki kina kwafsa min ki neman wani irin abu. Ni ma ina son ki sani. To yau ba zan ƙyale ki ba. Har sai kin gaya min sunanki da kuma unguwar ku, kuma sai kin shaida min kina sona ko ba kya sona.
Sunana Maryam kuma a duka nake, amma maganar soyayya ba zan iya gaya maka ƙarya ba.
To na ji. Ba ni ƙosan na 100. Ga wannan. Ki ba canjin. A matsayin la'adar kin faɗa min sunanki da kuma unguwanku.
A gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya ansan canjin ka ba, kuma ba zai ma amfani ba, ka ansa kawai.
Kyauta ne fa.
Na ce maka ka ansa kawai.
To na ji. Wait. Kullum ina nan zan dinga jiran ki. Ko da baki biyo ta nan bakin ba ta ɗaya hanyar, na san ta. Zan ma je can in tare. Kuma ka dole in ganki ko? Ƙosai, ni, hawa. Ita ɗin nake so. Wannan ma don kuɗi ne shi sa zan sa su aljuna. Ita kaɗai ɗin nake so, zan kuma iya kashe ko nawa ne a kanta. Ba daɗi na nan ba?
Har ta kai kullum ta ɗauko ƙosai sai sun haɗu da Abdul ya siya, sannan suke rabuwa. Kwatsam wata rana.
Abdu. Abdu. Au. Bacci kake yi ne?
Ai na ɗauka ba za ki zo ba da wallahi har na gaji da jira.
Wallahi icen ne na yau da muka samu ba shi da ci, shi yasa hannu makara.
Maryam.
Na'am.
Gaskiya ya kamata yau ki raka ni gidanmu.
Gida kuma? To a gaskiya daman yau nake so in gaya maka soyayya ta tsakanina da kai babu, domin na je na gaya mahaifiyata tsakanina da kai. Ta ce in har kana so na ka je ka same ta.
Me yake faɗa haka? Wannan ai mai sauƙi ne. Ki kaddara ma nan ba garinku ba ne. Idan mahaifiyanki ta buƙaci tana son gani na, dole in je in same ta.
Kuma wannan shi yake tabbatar min da ke 'yar gidan manyan mutane ce. Kin fito daga gidan mutunci. Kuma shine wannan abin ma shi ya ƙara samun sanki da ƙaunarki a cikin zuciyata. To na ji. Yaushe kike so mu je? Da magana baya miki? Ko kuma ma in jira ki a nan? Ki je ki gama abubuwan da zaki ki dawo sai na raka ki mu je.
A'a, ka dai bari dai da magariba, da magariban ma yayi.
Kin san me, Maryam?
A'a.
Ya kamata ki rage jin ƙyanƙyami na fa.
Ƙyanƙyamin ka kuma?
Eh mana. So saboda kullum da na zo gurin ki zan baki abinci ko abin sha. Nayi nayi da kiki ci sai kice kin koshi ko kin abin nan.
Ko kaɗan ba haka ba ne. Umma ne ta hana ni amsan cin kayan kowa a waje.
Har ni? To in haka ne, na ji. Ga ruwa ko lemo sai ki ɗan ɗauka ki sha ko ɗaya ko? Bari in ɗauko miki.
Na gode.
Ruwan fa?
A'a, wannan ma yayi. Zan je na kai wa Umma da ƙanina domin su sa mana albarka.
Ya dai? Ah, sannu sannu, taso zauna a nan. Zauna a nan. Zauna, sannu. Ungo, sha ruwa. Sorry, sorry. Sannu. Sorry, sorry. Sha mana. Kin ga? Sorry. Bari in je in ƙaro miki mai sanyi ko? Bari in ƙaro miki mai sanyi ko? Bari in kwanta miki da kujera. Kwanta, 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 kwanta.
Maryam sai farkawa ta yi kawai ta ganta a wani ɗaki. Ta ganta a wani hali da ke nuna cewa ka gama biyan buƙata da ita. Kuma shi kenan ka gama da ita.
Rayuwar duk ta rikice har ta zamto abar kwatance, duk jikinta ya yi sanyi jima take da mata mace. Iyaye ku dinga lura ba batun wani kauce-kauce.
Maryam! Me ya faru? Me ya same ki, Maryam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maryam, me zan gani? Wannan aman fa? Ciki. Me zan gani? Wani irin cin mutunci ne, Maryam? Wani irin cin mutunci ne wannan? Me ba ma miki, Maryam, a gidan nan da zaki mana wannan rashin adalci? Maryam, me haka ciki? A gidan wa? Ba zai yiwu ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hakan ya yi sanadiyar mutuwar mahaifiyarmu.
Aftamoli Maradona ɗan wake.
A ni ma zan yi wasan.
A mu gaskiya ba za ka yi mana wasa ba.
Saboda me?
Saboda yakka ta yi cikin shege kuma an ce mu daina wasa da kai a gida.
Na ce sai na yi wasan.
A mu gaskiya ba za mu yi wasa da kai ba.
Wallahi sai na yi.
Wallahi ba za ka yi ba.
To da Allah ku zauna mu ci gaba da wasa.
A mu ba za mu zauna ba.
A to saboda me wai?
Kai, me yake faruwa?
Wai shi lallai sai ya yi mana sai ya shigo mana wasa, kuma mu mun ce ba za mu yi da shi ba.
To kai da ya kace cikin shege, to ne me ya koyi kar ka shiga cikin harkar su? To da ka yau kar ka sake zuwa gurin su wasa. Lalle ka tafi da kanan malam, gidanku ba tarbiya, ka zo ka bata mutane, za ku zo ka bata mu. Jefi da Allah malam. Ka tafi wada.
Haka muka zama abin tsangwama a cikin unguwa gaba ɗaya.
Kar ka sake zuwa gurin su. Kun ga kun ji ko? Da ka yau duk sanda ya sake zuwa gurin ku zai wasa. Kuna zuwa ku watse ku tafi ku. Kun ji ko?
Ta, ta, ta.
Ko ku sake wasa da shi.
Afta Maradona ɗan wake.
Ni ina yaro ƙarami, a maimakon na je makaranta, sai dai na je na yi aikin ƙarfi domin babu wani mai taimakon mu saboda yayata ta yi cikin shege.
Ba uwa babu uba, aikin ƙarfi baya kasala. Duk kuɗi idan ya samu, ‘yar uwarsa za ya kalla. Wayyo Allah maraici, idanuwa suna ta ƙwalla. Rayuwar ƙasƙanci ita ce ke tada hankula. Duk wanda ya yi maraici za ka ga sai ya sha wahala. Ko tallakai akan titi shi ma yana da illa.
Har ta ban ɗaki ni da kaina Bilal nake kaita domin kowa ya guje mu.
Ga magani, ga magani.
Ruwa Bilal, ruwa. Bilal. Bilal.
Maryam, ki mutu ki banni. Allah wa inna ilaihi. Wayyo Allah.
Allahu mai sama shi bai farko baya da ƙarshe, dukkan tsanani kuma mun san yayi farko yana da ƙarshe. Tallafin kamo muke nema rana irin ta ƙarshe.
To daga nan ne na rantse da sarkin da ya karɓi ran Maryam da mahaifiyarta, kai ma sai na ɗanɗana maka zafin yankan ƙuna a rayuwarka da duk wani mai ƙaunarka a duniya.
A yanzu na tabbatar da cewa baka da laifi ko kaɗan a cikin abubuwan da ka aikata. Yaya Abdul shi ne mai laifi. Ina son ka har iya tsawon rayuwata. Ba zan iya rabuwa da kai ba. Bilal! Bilal!
Ce kan doki na soyayya, zo mu shige ɗaki.
Ni ce akan doki na soyayya, zo mu shige ɗaki idan na yi kwanci, kai ne wanda ke yi min rarrashi. Shi yasa ita zuci ta ce kai ne za ta so ko ba numfashi. Gare ka na ji sassauci, shi yasa an taɓa ka za na ji haushi. A tara mazauna ba na damuwa gurin bacci na da kai zanta da kai.
To bari in gaya miki, yau kaf garin nan babu wanda ya isa tsere ta ki daga cikin gidan nan.
Kar ka kuskura ka ƙara kusanta na, dan za ka sha mamakin abin da zan iya aikata maka idan har ka ce za ka min fyaɗe.
There must be a difference between the inferior and the superior as far as age is concerned.
Ciwonsa ba zai tashi ba, ba zan taɓa bari komai ya faru da shi ba.
Wallahi ba zan iya sakin ki.